446, wanda ya daidai da 24 ga watan 10 2024. Za mu ci gaba da karatu littafi a taraf. A karatunmu na ƙarshe mun tsaya kan shafi na 42. Tsaya kan shafi na 40. Muna cikin bayani akan atharu tarafi ala alqalbi, a tasirin da wato zurfafawa a wajen jin daɗi, wuce gona da iri wajen jin daɗi da ni'imomin da Allah ya wa mutum, tasirin da yakan yi wa zuciyar ɗan adam. Mala ya kawo na farko, ta'bidul qalbi li ghairillah. A wannan yanayi yakan bautatar da zuciya ga wani Allah. Na biyu, at-ta'alluqu bid-dunya wal iradu anil akhirah. Wato makalewa duniya, mutum ya makale ma duniyar, kuma haka yakan sa mutum ya makale ma duniya kuma ya kuma kawar da kai a wajen tanadin zuwa lahira. Sanan na uku, inshighal alqalb bi tahqiq sa'ada. Ita zuciya takan shagaltuwa wajen ƙoƙarin tabbatar da jin daɗi da hutu. Sai ga kawai mutum tunaninsa da'iman ya zai ya tabbatar ma kansa wato hutu. Sai ga mutum yana ta ya handamo nan, ya tattaro nan, ba ruwan shi da halal, ba ruwan shi da haram, ba ruwan shi da abin da Allah ya so da abin da Allah baya so. Shi nufinsa dai ya dai samu abin da yake ganin wai shine zai tabbatar masa da rayuwa ta sa'ida. Shine malai ya zo da hadithi na Zaid bin Thabit, Allah ya kara masa yadda, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kanat ad-dunya hammahu, duk wanda duniya ta zamo ita ce burinsa, ba ya da wani buri, bai da wani niyya, duk zirga-zirgarsa, kai kawonsa duniya duniya, farraqa Allahu alaihi amrahu, Allah zai rarrabe al'amuransa, Allah zai tarwatsa al'amuransa. In ya kamo nan can ya bulla, in ya kamo nan can ya yanke, haka zai ta wahala, al'amuransa ba za su taɓa haɗuwa masa ba. Wa ja'ala faqrahu baina aynayhi, kuma Allah zai sanya talaucinsa tsakanin idanuwansa guda biyu. Da ka gan shi kaga talauci, tunda baya da wadatar zuci. Walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, babu abin da zai zo masa na duniya face abin da Allah ya rubuta masa. Don hadnamansa da kauce ma hanyar Allah da rashin rarrabewa halal da haram, wannan ba zai sa ya samu sama da abin da Allah ya rubuta masa ba. Amma wa man kanat akhiratu niyyatahu, duk wanda lahira ta zama ita ce burinsa, ita ce niyyarsa, jama Allahu lahu amrahu, Allah madaukin sarki zai hada masa al'amuransa. Wa ja'ala ginahu fi qalbihi, kuma Allah zai sanya wadatarsa a cikin zuciyarsa. Wa atathu ad-dunya wa hiya raghima, duniya kuma za ta kawo kanta a gare shi tana kaskantacciya, da kanta za ta kawo. Domin da mutum ya yi gudun duniya, mutum ya kwatanta gaskiya, da kada ya kwatanta gaskiyar, ba abin da zai zo masa face abin da Allah ya riga ya rubuta masa. Ashe idan mutum ya kwatanta gaskiya, duniya gwargwadon abin da Allah ya rubuta zai samu, sai ya zo masa. Amma wanda ya waye gari ƙoƙarin yake dole sai ya tara duniya, dole sai ya samu sa'ida, abin da yake ganin wai hutu ne, sai in ya same shi sai ya ga cewa wato wahala ce yanzu ma aka fara. Shine wani mai magana yana cewa duniya tujaddidu kulla yawmin ghadraha, ya ce ita duniya kullun sabanta yaudaranta take yi, yaudara take ta fitar da salo daban-daban na yaudaran mutane. Wannasu minha fi anifi sira'in, mutane kuma suna cikin tsananin wato saɓani da rikici da gwagwagwa wajen wai sai an samu duniya. Kaga can ana buge-buge, can ana zaje-zaje, can ana fadace-fadace, can ana kashe-kashe. In ka kwanta da hankalin ka ce me ya faru, me yasa a ce wannan, za ga duka dai a je a dawo abin duniya ne. Da inda aka tada yaƙin, da inda aka yi kaza, za ga duniya ce. Wannasu minha fi sira'in anif yatanaza'una ala rakhis mata'iha, suna ja'in ja akan wato ababe na jin daɗin duniya wanda ya ce na rahusa.
Kowa yana so ya samu makamin kaza, kowa yana so ya samu kaza, wani yayi wani kazafi, wani yayi ma wani kaza, wani yayi ma wani sharri, wani yayi ma wani kaza, wani ya hada da wani da ayakila wa hakaza. Kan da ana ja'in jani akan samu abin duniya. Mala ya ce wa gadan yafuddu al-mautu kulla niza'in. Ce gobe mutuwa za ta raba duk wani fada. Duk fadan da ake yi, duk wani jaye-jayen da ake yi, gobe mutuwa sai ta zo ta tarwatse su. Shikenan. Ko ba ka abin yake ba? Abin da ake fada a kansa, sai ga mutuwa ta ɗauki wancan nan bai samu ba, ta ɗauki wancan nan bai samu ba. To kullum haka duniya take, tana jaddada wato yaudaranta da ta cewa bayin Allah idan mutum bai gano ta ba. To saboda haka malam ya ci gaba da cewa wa Ibn al-Qayyim yuhaddithu an shaykhihi. Imam Ibn Qayyim Allah ya masa rahma yana ba da labari game da malaminsa Sheikh Islam Ibn Taymiyyah alladhi kana mudtahadan, wanda ya kasance wanda wato ake takurawa a wancan lokacin. Ya zama mutum ne wanda ake takurawa, mu'azzaban, wanda ake azabtar da shi, masjunan, wanda aka tsare shi a kurkuku. Qad ukhizat minhu awraquhu, an karɓi takardunsa a wajensa, wa aqlamuhu, da alkalmansa na rubutu, wa mihbaratuhu, da tawadarsa na rubutu, duk an karɓe. An karɓi littattafansa da takardun da yake rubutawa, aka karɓi alkalman da yake rubutu da su, aka karɓi tawadar da yake abin nan. Wa muni'a min al-ittisali bil alam al-khariji, aka hana shi saduwa da duniya ta waje, ma'ana aka yi isolating dinsa ta yadda baya saduwa da kowa, bai magana da, aka hana shi magana da kowa, aka hana shi saduwa da kowa, aka littattafan ma da zai dan karantawa su dai mai su dai masa kewa, duk an karɓe. Wa muni min al-ittisal bil alam al-khariji inda ma kana masjuna fi Dimashq, a yayin da yake a prison, yana matsayin dan prisoner a birnin Damascus, a yanzu babban birnin ƙasar Syria kenan. Ya kula anhu Imam Ibn Qayyim sai ya ce ba da labarin, kaga wanda aka yi masa wannan, aka sa shi a kurkuku, aka hana shi saduwa da kowa, kai littattafan ma an ƙwace, alkalma na rubutu an ƙwace, tawada ta rubutu an ƙwace, aka bar shi daga shi sai shi. To kai a tunaninka ya wannan mutum zai kasance a cikin wani yanayi zai samu kansa na damuwa da kunci da waye da waye da waye. Shine Imam Ibn Qayyim almajirinsa ya ce ba da labarin malamin su Ibn Taymiyyah da aka yi mai haka, to ya samu kansa? Sai ya ce wa alima Allah ma ra'aitu ahadan atyaba aishan minhu qattu. Nace Allah ya sani ban taba ga wani mutumin da ke cikin daɗin rayuwa kamar irin shi ba. A duk da wannan yanayi ban taba ga wanda yake cikin daɗin rayuwa kamar irin shi ba. Ma'a ma kana fihi min dhiqil aish, duk da abin da yake ciki na kuncin rayuwa, wa khilafin rafahiyya wa na'im, da sabanin wato rayuwa ta jin daɗi da rayuwa ta ni'iman da yake ciki, duk da haka ban ga wanda ya kai shi jin daɗin rayuwa ba, bal diddiha, amma shi sabanin haka yake. Wa ma kana fihi min al-habs wa tahdid wal irhaq, duk da abin da yake ciki na tsarewa da razanarwa da wahalarwa da aka ringa yi masa. Huwa ma dhalika min atyabin nas aishan, duk da haka ya kasance daga cikin wanda suka mutane jin daɗin rayuwa. Wa ashrahahum sadran, kuma ya kasance wanda yafi kowa yayewar zuciya, zuciyarsa a yayi take ba ta ɗauke da wata damuwa. Wa aqwahum qalban, kuma wanda yafi su ƙarfin zuciya. Wa asarrahum nafsan, kuma wanda yafi su daɗin rai da wannan lokaci yanayi da yake ciki. Taluhu nadratan na'ima ala wajihi, wato aske na annuri, na annashuwa, aske na jin daɗi yana askakawa, yana bayyana a fuskarsa. Da ka gan shi kace kamar wanda ke cikin wata rayuwa ce ta jin daɗi. Wa kana idza ishtadda bina al-khawf, Imam Ibn Qayyim ya ce idan tsoro ya tsananta gare mu, wa sa'at minna zunun, wato zato ya munana gare mu, wa daqat bina al-ard, idan kasa ta kuntata mana, atainahu, sai mu zo wajensa. Fama huwa illa narahu, ya ce in muka zo wajensa Sai dai mu gan shi, wa nasma kalamahu, mu saurari maganansa, fa yazhabu dhalika kulluhu. Wannan duk abin da mu muce ji sai ga ya tafi. Muka zo muka gan shi yayi mana magana, sai ga damuwa da muke ciki, tsananin tsoron da muke ciki, kuncin da muke ciki, sai ga ya tafi. Maimakon shi da yake cikin wannan yanayin da ya kamata mu ne za mu zo mu yi masa lallashi, mu zo mu kwantar masa da hankali. A'a, mu ma mun zo shi ce kwantar mana da hankali. Shi za mu gan shi ne a cikin rayuwa kamar wa mu ga cikin wani wata rayuwar da ya fi kowa jin daɗin rayuwa. Duk da yanayin da ke ciki, an tsare shi, an hana shi saduwa da kowa, an ƙwace littattafansa, an ƙwace alkalmansa na rubutu, an ƙwace takardunsa da yake rubutu a kai. Wa yazhabu dhalika kullu wa yanqalibu inshirahan, sai zukatan sai su koma da suna cikin kunci, suna cikin damuwa, suna cikin tsoro, suna cikin razana da firgici, sai su koma su zama zukata waɗanda suke a yaye, wa quwwatan wa yakinan, ku koma cikin yanayi na yayewar zuciya da ƙarfin zuciya da yakini, wa tumanina da kuma nasuwa. Fa subhana man ashhada ibadahu jannatahu qabla liqa'ihi. Ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya shaida ma bayinsa, ya nuna ma bayinsa aljannansa tun kafin su hadu da shi. Ai wasu tun daga nan duniya Allah ya nuna musu aljanna tun kafin su hadu da Allah. An fahimci manufa? Hal Ibn Taymiyyah wani magana yana cewa, ya ce law alimatul muluk wa abna'ul muluk ma nahnu fihi lajaladuna bisuyuf. Yace wallahi da sarakunan duniya da 'ya'yan sarakunan duniya sun san irin jin daɗi da muke ciki, wallahi da sun zarta kuma sun yake mu. Na cikin jin daɗi. To me jin daɗin ma aslan? Wato kwanciyar hankali ita ce jin daɗi. Duk abin da dan adam yake nema fa wai don ya samu kwanciyar hankali ne. An fahimci ma'anar? To wani ya samu kuɗi daga baya ma ya kasa jurewa, kashe kansa yayi. Wai wasu da suke shaye-shaye fa sun kasa gane abu, sun kasa samun kwanciyar hankali ne fa. Yace bushe-bushe da hade-hade da shake-shake fa, wai yana ganin haka zai mantar da shi damuwar. Sai wannan abin da ce zai mantar da shi damuwar, sai ya kara mai damuwar. Kwanciyar hankali ba a samunta da mulki, ba a samunta da dukiya, ba a samunta da natsuwa, ba a samunta ta kowace hanya sai hanya guda ɗaya. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Imani, yin abin da Allah ya ce so, to ta nan ne zaka samu kwanciyar hankali. Amma wai ya samu kuɗi guda nawa zaka ci, tuwo nawa zaka iya cinyewa, minerals ma zai gama yana shan ta ma ga dacin ta yake ji. An gane? A ƙarshen shaidan sai ya ce masa ya koma ga gogoro, to ta nan ne zai manta da matsalar. Ina fata an fahimta. Amma idan in kaga mutum da dukiya, kaga mutum da mulki, kaga mutum da matsayi, hankalinsa a kwance, to yayi amfani da matsayin da dukiyar da mulkin, yayi abin da Allah ya ce su. Amma mulki kadai wahala ce, tafi kowa wahala. Dukiya sai dai zama bawanta, kullum tarawa yake yi kawai. Dukiyar ma na ai yanzu ba mawadaci a duniya. Kudin da ba baya hannunka, in ka je sai ka ba da haƙuri tukun za a baka. Eh, yanzu fa in kana da miliyan 2 a account ɗinka, sai ka ga wani abu na miliyan 2 kace so, da ƙyar ne ka je wani banki za a baka. Za a ce akwai limit na daily transaction. Wannan abun baka yi sa ba, sai dai tafi ya barka, ko dai sai ka je ka yi roko-roko ka har hada tukunnan. To ina dukiyar take? Figures kawai kace gani fa. Kana da dukiya amma ba kai kace cin moriyar ta fa. Yahudawa da yan banu Isra'ila suna can suna shan giya kuma suna cin riba a kanka. Yanzu kana da miliyan 1 ka sa account shekara ɗaya baka taba ba, wani ne fa su ya juya wannan kuɗin fa, su sayi giya, su je su sayi giya, su je su sayi hayan karuwai, su yi waye, su ci riba da wannan kuɗin kawai. Kai kana nan kana ta wahala cikin poto-poto a Alaba. To shine zaka ce wai kana da dukiya? Abin da ka ci, abin da ka sa shine iya naka. Amma har da tufafin da muke da su yanzu da muka sa starch muka aje, ba namu ba ne. Wannan ma yanzu da kai zifa da shi ma, Allah ya kiyaye, da Allah zai ɗauka ranka yanzu raba ka da shi za yi. Shine me. To saboda haka wasu Allah ya nuna musu aljanna su tun daga nan.
Kamshinta ya ringa zuwa musu. Mastafraga kuwahu Li talabiha, abinda ya sa, abinda ya zaburar da su suka bayar da dukkan karfinsu domin neman ita aljanna din, wal musabaqatu ilaiha, da yin rige-rige don samun ita aljanna din. Wa kana ba'dhum yaqul, wasun su sun kasa suna cewa law alimal muluk wa abna'ul muluk ma nanu fihi lajaladuna alaihi bisuyuf. Da sarakuna da yayan sarakuna sun san jin daɗi da kwanciyar hankali da natsuwar da muke ciki, wallahi da sun zaro to kuma sun yake mu saboda hasada kai yanayi da muke ciki. Wannan duniya ce. Shine wani mai magana yana cewa falaysat hadhihi dunya bi shay'in. Wannan duniya kace gani ba komai ba ne fa. Tasu'uka hikbatan wa tasurruka waqtan. Duniya ba komai ba ne, sai dai ita duniyar tasu'uka hikbatan, za ta bakanta maka rai wani lokaci, wa tasurruka waqtan, wani lokaci kuma ta faranta maka rai. Ba haka take yi ba? Wani mai magana ce man sarrahu yawmun sa'atu, man sarrahu zamanun sa'atu azmanun. Duk wanda duniya ta faranta mai rai zamani guda, sai ta bakanta mai zamaninnika da yawa. Ka kwatanta a rayuwarka, kwanaki da lokutan da kace cikin jin daɗi da wanda kace cikin damuwa, su waye suka fi yawa? Na damuwa su suka fi yawa. Ta ce duniya na ba komai ne, sai dai tasu'uka hikbatan, za ta faranta maka rai wani lokaci, wata surruka sa'a waqtan, wani lokacin kuma ta faranta maka rai. Wa gayatuha idza fakarta fiha, ƙarshen ita duniya idan ka tsaya kana su kai tunani game da ita, ka fai'u ka fa kamar inuwanka ne, duniyar kamar inuwarka ne. Shi inuwarka yana tabbata, yana dawama? Eh, da safe kana da inuwa, rana na yi sai ga inuwanka ya bace. Ka rana kuma ta yi zawal, ka fara samun inuwa, in ta fara kuma ba inuwanka ya bace. Ka fai'uka kamar inuwarka ne, au ka hulmika, ko mafarki, ko mafarkinka ne. Idan halimta, idan kai mafarkin, eh, kai mafarki yanzu ga kanan, eh, ka je na, eh, kamar misali kana ta jin daɗi, kawai kana farkawa sai ga she. To duniya haka take, kamar inuwarka ne, yadda inuwarka ba ta da tabbas, ba ta dawama. Au ka hulmika idan halimta, ko mafalkinka ne idan kai mafalkin, duk abin da kai mafalkin gaskiya ne. Sai ga kana yanzu ka je America, ga kana nan kana kallon White House, ka hau jirgi ka je ka zai maka stamp, ka sallaka waye waye waye, ka hau jirgi da tafi ma ka daga mutanen ka hannu, kana warkawa sai ga kana na Alaba ko Ikeja ba ka je ba. To haka duniya take. Sujinta biha wa anta laha muhibbun. Ita duniya na fa an tsare ka da ba a matsayin cikin kurkuku kake, amma abun ba wa anta laha muhibbun, kuma kai kuma kana tsananin son ta. Fa kaifa tuhibbu ma fihi sujinta, ta yaya zaka so inda aka tsare ka? Wanda yake gidan prisoner, me babban burinsa, abin da ke so ya samu? Yanci. Zai ce yana so ya dawama wurin? A inda ka ga haka, to abun ya juya, ya zama upside down. Amma duk wanda yake gidan prisoner bai son komai sai dai ya waye gara ce mai ya samu yanci. To kai fa a nan duniya fa a tsare kake fa, amma kai kuma kana tsananin son duniyar nan, ta yaya za ka so inda aka tsare ka? Wa tut'imuka ta'ama wa an qaribin. Duniyar nan fa tana ta baka abinci, tana ta baka abinci, ta baka shinkafa, ta baka doya, dankali, ta baka fura, ta baka tsimi, ta baka, ta baka. Amma nan ba da jimawa ba za ta dawo, satat'amu minka ma minha ta'imta, za ta dawo ta cinye abin da ka cinye daga cikinta. An fahimci ma'ana? Ba yanzu mu muna muke ci ba, zuwa lokaci kadan za ta dawo kuma ta cinye daga cikin jikinmu abin da muka ci daga cikinta. Ai duk abin da muka ci na abinci daga ina yake? To in mun mutu ma fa, waye zai cinye mu? Kasar. Walam tukhlaq li ta'muraha, walakin kaifa ba halce ka don ka raya da wannan duniya ba fa, sai dai li ta'buraha, an halce ka don ka zo ka sallake ta. Transit ne. Yanzu an ce za ku je Saudiya aikin haji, sai ku hau jirgi, jirgin da sai je Ethiopia ya yada zango, zai saura auren? Ko kuwa ya je Dubai ya yada zango, zai saura auren?
Ko ya tafi Cairo ya da zango, zai saura wurin? To haka zuwa mu duniya ba nan ne za mu, akwai tafiya ne, mun ya da zango ne. An halice ka ne ba don ka raya wannan duniya ba, ka zo da don ka wuce. Fajidda lima khuliqta, to ka zabura, ka zabura kai duk abin da aka halice ka, kai aiki domin samun abin da sa aka halice ka. Shine wala ce wala tahzan ala ma fata minha, kada kai bakin ciki akan duk abin da ya kubce maka nan duniya ba fa, wai don baka hau ba, wai don baka sauka ba, wai don baka gina ba, wai don baka rusa ba, wai don baka yi kaza ba. Kada kai bakin ciki duk wannan ba fa. Idza ma anta fi ukhraka fusta, in dai har za ka yi aiki ka waye gari ka dace a lahira, to me damuwanka don baka samu duniya ba? Kadarta baka samu gida a duniya, ka samu gidan aljanna, waye ka yi hasara? Baka yi hasara ba. Baka zama Alhaji ba a duniya, ka zama Alhaji a lahira a cikin aljanna. To saboda haka kar ka damu da duk abin da ya kuce maka a nan wai baka samu ba, ba hasara kai ba fa. Hasara shine a waye gari a lahira baka samu komai ba. To saboda haka wannan yana nuna cewa wato shagaltuwa da ita duniyar, don dole cewa sai mutum ya samu sa'ida, wannan ma yakan sanya yana mummunan tasiri ga zuciyar dan adam, ta yadda haka din ba zai sa ya tanadi don zuwa lahira ba. Sai malai ci gaba da cewa abu na gaba, at-tarafu yajurru ala al-qalbi adwa'an ukhra. Wato holewa ko zurfafa wajen jin daɗi yana janyo min zuciya wasu cututtuka na daban, kalkibir, kamar girman kai, wa tabahi da takama, wa tafahur da alfahari, wal ujub da jiji da kai. Wa yanfi anhu tawadu'u, kuma yana kore ma kankan da kai ga zuciya, walinil janib da kuma saukin hali, saukin mu'amala, sauƙi ta fuskar zamantakewa da mutane da mu'amala. To mutum da yake so ya zurfafa wajen jin daɗi, to haka zai janyo ma zuciyarsa wasu cututtuka kamar girman kai, kamar takama, kamar alfahari, kamar jiji da kai, kuma yana kore ma zuciya tawali'u da kuma saukin hali, linil janib. Abu na biyar, at-tarafu yad'u li musharakati al-fusaqi fisqahum wa mujunahum. Wato son jin daɗi yana janyo wato yin tarayya da fasikai wajen fasikancinsu da wajen rashin kunyansu. Wanda yake so ya ji daɗi, yake so ya hole, to dole sai ya yi tarayya da mai fasikai. Dama ai fasikai su ce yadda suka ga dama, kuma sai ya yi tarayya da su wajen rashin jin kunya, abubuwa wanda su ce na baɗala, sai ya yi musharaka da su. Li'annahum alladhina yazdahimuna ala al-mawadi shahawat, domin su ne waɗanda suke haɗuwa, suke tattaruwa a wurare na shahawa. Yanzu aka zo aka kawo kide-kide ana so a yi, su waye ce zo su taru wurin? Malalata ce zo su taru wurin. Duk wanda ka gan shi wurin malalaci ne, mutumin kirki ne ba zai zo wurin ba. Wanda addini ya dame shi, mutuncinsa ya dame shi, ai ba zai je wurin ba. Ai su kuma inda za su je wurin da ake wa'azi za ka gansu. Yanzu aka ce za a yi ajo, an zo an haɗu maza da mata, tsakani da Allah mutumin Allah yana zuwa wurin? A ko ya ce shi mutumin Allah, wallahi ƙarya yake yi. Mutumin Allah bai zai je wurin ba. An haɗu maza da mata ana rawa, an sa musu kida, kida ma ba sa jin ma'anarsa, ko Allah da Annabi ake zaji ma ba su sani ba. Suna abin da inna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzuhum azza. Wani ma zai kwana yana yin wannan bai gaji ba, a masalla minti 5 ba zai iya yi ba, kuma ya ce Allah ya ba mu aljanna, ce amin. Kai wannan ƙarya yake yi, a yana yaudaran kansa ne, ba zai yiwu ba. Don tatlubun najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tamshi ala al-yabasi. Ka ce kana neman tsira, baka bi hanyar tsira ba. Ka taba ganin jirgi yana tafiya kan tudu ne? A ina jirgi ce tafiya? A ruwa ko? Shi ne hanyar shi. So wanda ya ce yana neman aljanna, dole sai ya bi hanyar aljanna. So wurin tattaruwar shahawa ko wurin tattaruwar sharholiya fasikai ne. To duk wanda ya ce so shi ma ya hole, to dole sai ya yi tarayya da fasikai. Da wasu wanda su cushe kansu su tattaru a wuraren sha'awa. Amma ahli din, amma mutanen addini, wal mutarafi'ina an dunya, da waɗanda suke Wato ɗaukaka darajarsu daga barin duniya. Fa innahum la yata'allaquna biha, to su ba sa makale ma kansu ga duniya, mana ba sa makale ma duniya. Wala yazaimuna alaiha, kuma ba sa yin cinkoso akan ta. Dama ungulaye akan me suke yin cinkoso? Akan mushe, ta wurin mushe ne, ba za su je ba. Yanzu kudaje idan aka kawo abinci mai kyau aka sa cikin tangarau, tangaram aka rufe, aka kawo kyalle kuma aka rufe, sai aka kawo abinci kuma irinsa mai kyau sai aka bar shi a buɗe, ina da kudaje za su kai? Mu ma bar wannan. Ga wani misali, idan aka ga sakwara lafiyayye, an yi masa miyan karkara ɗin nan da abin da komai ya haɗu, aka aje a cikin kwano ko cikin kwarya ko abin da ya kama da haka, a yi haƙuri. Sai aka kawo kashi a po aka aje, ina kuda za su fi yawa? Wajen kashin. Ina ba da fahimta. To saboda nan ne nasu, nan kuma ba nasu ba ne. To saboda haka masu yin cinkoso a can da dama ahlul fusak ne. To duk wanda ya ce mai kare mutuncinsa, mai so ya ɗaukaka kansa, wanda addini ya dame shi, ba za a gan shi wurin ba. A inda abu ya ce da tausayi wani lokaci. Allah ya shirya da mu, ya shirya da 'ya'yanmu da kannanmu da al'umma musulmi gaba ɗaya. Za ka tar da wani idan za a yi ajo ko za a yi wannan baɗala, tun daga al'asar fa zai zo yana yayyafa ruwa wuri yana sharewa, yana yayyafa ruwa yana sharewa, yana yayyafa ruwa yana sharewa. Ya zo ya aje kujera yana riƙe da kyalle, idan kuda ya sauka kan kujera sai ya goge. Kaga ya riga kowa zo tun daga al'asar ko sai zo a yi baɗala a gama, kuma shine zai ta jibga wannan kayan ya ta kai inda ake kawo, ko ba biyan shi za a yi ba. To kana ji ko za a biya shi, nawa za a biya shi? Amma da za ka gayyace su zai yi masallaci shara, zai zo? Ba zai zo ba. Irin su da an zo unguwa ka fara a yan agaji sun je unguwa, ai dai aka ana jara microphone yana da me za a yi da wa'azi, ce a ya bar unguwa kenan. Yana can inda yake yana bugowa, ya sun tashi, masu damu mutane sun tashi, in an ce eh tukun zai zo. Kaga misalin sa kamar misalin butsutsu ne, buzuzu. Kusan shi buzuzu inda za a doko shi daga cikin dattin da a yi mai wanka, a jara wuri, a sa turare, a ajiye shi, mutuwa zai yi. Wala mutuwa zai yi. Amma aka sa shi cikin can, yawa ya fi jin daɗi, masha Allah. Domin alkhabisuna lil khabisati wal khabisati kuma fa, amma at-tayyibuna fa wa tayyibati kuma fa, haka abun yake. Amma wani ya shirya yau la'asar ma a gida zai yi, amma da ya tuna cewa akwai karatu cewa zai zauna yana jira, saboda yau akwai karatu ba zai je da wuri ba. An fahimci ma'anar ko? Saboda akwai karatu, saboda ruhinsa baya rayuwa sai da Allah ya ce da annabi ya ce. Kamar yadda gangan jikinsa baya rayuwa sai da ruwan sama. Shi yasa yadda Allah ya saukar da ruwa daga sama domin gangan jiki ya rayu da shi, haka kuma Allah ya saukar da wahayi daga sama domin ruhin mumine su rayu da shi. Muna fahimta? Haka abun yake. Abin da gangan jiki ce rayuwa da shi daga sama ya ce saukarwa shine ruwa. Daga nan a samu abin da za a sa a tufafi daga auduga ko kuwa daga fatun dabbobi ko abin da ya kama da haka. A samu abinci, ciyawa, a kharaja minha ma'aha wa mar'aha. Yawwa, duk wannan abin da gangan jiki zai rayu ne, da magunguna da muke sha duk daga ruwan sama ne an saukar. To ba nan ba, ai dan adam ba bai zama mutum ba don gangan jikinsa, ya zama original mutum ne, yana da daraja saboda ruhinsa. Fahimci ma'ana wannan? Saboda haka gangan jiki yana rayuwa ne rayuwa mai kyau idan ruhi yana da rayuwa mai kyau. Amma idan ruhi baya da rayuwa mai kyau, to gangan jikin ma lalaci zai ta yi. To saboda haka wannan kenan. Saboda haka ba sa makale ma duniya kuma ba sa yin cinkoso a kanta. Suwa? Su masu addini da masu kare mutuncinsu daga lalaci na duniya. Kila li ba'dihim, an ce ma wasu, mallazi zahadaka fi duniya, me yasa kace guje ma duniya ne? Da abubuwan da yake doka hankali mutane ke baka damu da ita ba, kawai burinka lahira lahira lahira, me yasa? Qala, sai ce qillatu wafa'iha. Na farko na lura ce duniya tana da ƙarancin cika alkawali, ba ta cika alkawali duniya ba. A cikin mu na waye duniya ta cika ma alkawali?
Kullum abun zai yi kyau, kuma ta yi kyau har yanzu. Tun muna yara za ta yi kyau. Shi yasa wani lokacin duniya don ba a gane ta ba fa, shi yasa a ce wahala akan ta ba. Ai da an gano ta an ƙyale ta, da kanta za ta zo. Yanzu mu ɗauka misali, mu ɗauka misali daga ina, daga wace shekara za mu ɗauko? Ana za abun zai jaru, zai jaru. Har yanzu ta jaru, ta jaru har yanzu, kara zuwa ina take yi? Ai muna bibiyar karatuttukanmu na baya can, me muke faɗa? Sai na Anas da aka je wajen shi lokacin Hajjaj, ana kuka kaza kaza kaza, ce wala ku je ku yi haƙuri ku koma ga Allah, domin annabi ya ce babu wata shekara da za ta zo face shekara ta gaba ta fi ta lalacewa. Ba haka ba ne? Eh, da aka tashi muna ta ihu, muna ta ihu, mu je muka yi ƙone ƙone muka gama, da muka dawo babban manufar a rage kuɗin mai, an rage? Me aka yi? So nawa? So biyu. To da kaji bayan mun yi ihu fa, bayan mun yi ƙone konen, ta jaru? Ba ta jaru ba. Ba nan jaran yake ba, jaran shine ni da kai da su gaba da ran da muka koma ga Allah. Wannan shine jaran. So kullum duniya ba ta cika alkawalin. Yace da gano ta haka sai na ƙyale ta. Sai duk wani alkawalin na duniya ta yi mun ba zan yarda ba. Me yawancin magana ne ce? Yace duniya na bata zamo ba face kamar inuwarka ko mafarkinka. Mafarkinka ya taba tabbata ne, kana cikin mafarkin ka kai ka zo mota. Eh, wace mota ce ta latest yanzu? Ta yanzu ya abun yake ne? Motar da ta fi kowace tsada a yanzu, latest. To je kana ji kaga kawai kace ka siyo mota, kana ta murna a mafarki. Da ka farka sai ganka akan gadonka. Eh, ko kuwa a'a, kana mafarkin cewa ga kana ka je Saudiya, wannan ai alhamdulillah, kana ta labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Kawai sai ka farka sai ka ji kai, har sai kana cikin alaba ne. Eh, to haka duniya take. Wallahi wallahi duk abin da muke gani ko kwatsam mutum zai waye gare ga kansa a lahira wallahi. Annasu niyamun idza matu tabahu wa idan tabahu nadimu. Haka sai na ce mutane bacci suke yi, in sun mutu za su farka, kuma sun farka sai su yi nadama. Babu wanda ya mutu ba zai yi nadama ba, kowa ya mutu sai ya yi nadama. Wani zai yi nadama ce ina ma da rayuwarsa gaba ɗaya bai yi aiki mai kyau, bai sarrafa shi ga aiki mai kyau ba, tunda ya ga aljanna sai ga cewa a ina ma da bai yi fiye da haka ba. Alhamdulillah, Allah ya sa mu yi wannan nadama. Wani kuma zai yi nadaman cewa ina ma da Allah ya kare mu da wannan. Saboda haka ya ce qillatu wafa'iha, ƙarancin cika alkawarinta, wa kathratu jafa'iha, da yawan watsi da take wa mutane. Yanzu daga cikin shekara 8 zuwa yanzu, wanda muka san su a Najeriya su ne suna buga ƙirji, guda nawa duniya ta yi watsi da su? Eh, ina kamar daga jiya zuwa yau ma an yi watsi da wasu kuma ko? Eh, to ka gani wani ma bai sa ba daga shi da Abuja shi ce nan ta yi watsi da shi. Da ana honorable minister ko ba haka yana tafiya jiniya baya daga yanzu bai sa ba wallahi wata rana sai ka ga a cikin motan passenger shi da talakawan. Wani mutum ya ce ba da labarin a wani gari daga cikin garuwanmu, kwamishina, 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 ba kansila ba fa, kwamishina na jiha, sai da ya talauci mai dawo yana bara, ba maula ba, bara, baran da ka sani ba maula ba. Wani sai da ya mallaki, da ya tashi a layin da yake daga farkon layi zuwa layi gidajensa ne lokacin da ana cikin mulki, ya dinga sayarwa, ya dinga sayarwa, ya dinga sayarwa, da kyar yanzu ya tsira da wanda yake cikin shi da iyalinsa. Ta yi watsi da shi, ba da shi yake yi ba. Yanzu ministry da ya ce kaza sai da ya ganta cewa a da ya taɓa yin aiki wurin nan, daga jiya zuwa yau wallahi kamar bai taɓa yi ba. Eh, daga lokacin za a kawo mai letter cewa gashi sack letter, aka suka ce yayi sack ko sack aka ce ko, to ka gani, to mutum yana zaune cikin AC zaga yana gumi, ta yi watsi da shi.
Duniya ta yi watsi da shi. To kar mu je can din ma, a unguwar da kake ko a kasuwar da kake, guda nawa ne duniya ta yi watsi da su? Shi yasa wani lokacin mutum yana ganin cewa shi ya isa, zai yi kaza, zai kaza. Duk abin da dan adam zai ba ƙarshe ne fa, yana da ƙarshe fa, wallahi yana da ƙarshe, yana da ƙarshe. Wai wanda yake yin alkhairi ma Allah bai bar shi ba sai da Allah ya mai iyaka, ina ga wanda yake yin sharri. Shi yasa in mulki Allah ya baka, ka shirya wa mutanenka alkhairi, bayan mutuwanka a dinga yi maka addu'a. Kar ka ja musu bala'i, ka je kana jin daɗi, ka ce wai kai duk wanda ya ja da kai sai ga ƙarshen sa. Ka ga ƙarshen kowa, daga ba mala'ika mutu kuma ya ga ƙarshen ka kai ma. Ai wanda ba a ganin ƙarshen shine Allah. Me Fir'auna bai yi ba? Ya kai labari? Bai kai labari ba. In kuma ana mulki na Allah da annabi, Annabi Suleiman ga annabta ga kuma mulki, Allah ya bar shi? Allah ya ɗauke shi. Amma me bambanci? Annabi Suleiman ana masa addu'a ta kirki har ila an takuma sa, ko ba haka ba ne? Wancan Fir'auna kuma fa ana tsine masa. Shi yasa kullum kayi abin da waɗanda Allah ya daura ka a kansu su dinga yi maka addu'a bayan ka mutu, ko kana raye suna addu'a, suna maka addu'a, suna wa mahaifiyarka da iyayenka addu'a. Kar ka zama sanadiyar da wani zai shiga cikin wahala. Duk abin da za ka yi, ka zama sanadiyar da wani ya tagayyara, ya rasa yadda zai yi, to wallahi kar ka yi, in dai kana nemo wa kanka lafiya duniya da lahira. Amma wai dan uwanka musulmi ya shiga cikin wahala, kana murna cewa Allah ya kara, to ka jira naka. Yace ya ga duniya tana da saurin watsi da mutane, yawan watsi da mutane, wa khissatu shurakaiha, da kuma wato kaskancin abokananta. Duk wanda suka yi abota alliance da duniya kaskantatu ne, kaskantatu ne. Ai duk waɗanda duniya take daukakawa to kaskantattun mutane ne, in dai ba kadan ba. Yanzu ɗin nan in aka ce wani malami daga cikin malaman kasa zai zo nan masallaci, to in an yi sa'a na masallacin nan zai cika. Haka ne? Eh, in an yi sa'a na wani masallaci zai cika, wannan masallaci zai cika in an yi sa'a. A dan samu da wasu sa window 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 suna kallo. Amma yau in aka ce ɗaya daga cikin mawaka zai zo nan Alaba, kwanakin bayan da aka ce wani dan kwaikwayo ko dan wane ne ya zo cikin can kasa kasa na wajen foto-foto ɗin nan, wai aka samu matan aure suka ringa yin smuggling, suna zuwa suna shiga. Matan aure fa suka ringa yin smuggling daga gidaje, wai su zo su kalle shi, sai an biya kuɗi. A ma'anar smuggling ba su ga mazajen su ba. A dama shiga kallon sai an biya kuɗi ai. A wannan ba a magana wannan. Eh, a ce wai wata wai jaruma ya so sai ta zama jaruma malalaciyar, wai jarumi wanda ce bata tarbiyyar mutane da al'adar mutane shine jarumi, ya zama jarumi. To a nan Alabar da ake gani wannan yanzu da muce woi woi woi, sai ka ji wani ya ɗauki 500,000 ya je ya bashi, ko ya ɗauki miliyan 1 ya bashi, yana neman suna. An fahimci ma'anar? Amma da za a ce masa an yi bakon malami ka kawo taimako, in an yi sa da zai ba su 10,000. So duniyar ya ce malalata ta ce daukakawa, masu alliance da Isra'ila ga malalatan mutane ba mutanen Allah ba ne. To sai je shi kuma ya sota, shi yasa shi yayi watsi da ita. Na farko, duniya ba ta cika alkawali. Na biyu, tana watsi, saurin watsi da mutane. Na biyu, waɗanda suke mai alliance da ita, abota da ita, waɗanda suke tarayya cikin al'amuran duniya, malalata ne, mutane ne, kaskantattun mutane ne. Shi yasa ya ja mutuncinsa ya manta da ita. To saboda haka wannan kenan, zai mu tsaya nan saboda alwaqt. To saboda haka daga cikin abubuwan da wato son zurfafawa wajen son duniya da dole sai mutum ya huta, dole mutum sai ya shakata, dole sai mutum ya zurfafa wajen son yana jin so ji daɗi, to wannan sai ya janyo masa ya yi tarayya da fasikai a cikin fasikancin su da kuma cikin rashin kunyan al'amuran da suke wanda bai dace da shari'a ba. Abin da muka fara daidai Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.